Al'amarin Maryam kashi na 32. Alhamdulillah ala kulli halin, har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Idonta a rufe yake rub, ba ta ƙaunar ganinsa a haka saboda kunyarsa da take ji. Shi ko babu abin da ya dame shi, romancing ɗinta yake cikin fita hayyaci fitan hayyaci. Sai numfashi yake inda ya kai hannunsa ƙasanta ya fara fingering ɗinta, abin da ya daɗe yana burin hakan kenan. Wata irin azaba da zafi ne ya ratsa ta, ta sa ƙara cikin gigita. To hannu ma fa kenan. A ranta fa take magana, ina ga kuma mai gabaki ɗayan ya zura mata, ai ta shiga uku. Ya tsaya ta yana kallon ta, idonta a rufe sai hawaye take zubarwa ta gefen ido. Ya ƙarisa cire mata kayan da ke jikinta, ya mata tik, ya kai hannunsa setin zuciyarta ya dafa. Gabanta wani irin mugun faɗuwa yake, shi kansa sai da ya ji haka ya ce, "Mimi, ki je ta fa kike faɗuwar gaba haka kamar farin shiga, kamar baki san da haka ba." Bata kula shi ba, shi ma bai fasa ba, ya ci gaba da abin da yake cikin shauƙi. Mimi a tsorace take da shi ainun, hakan yasa tsoron ne ya hana ta ta ji daɗin abin da yake mata domin sauƙaƙa mata wahala. Ita kan ba dan kar ta yi ƙarya ba sai ta ce zafin romancing ɗin ma zafi take ji. Haka dai ya dinga juya ta yadda ya ga dama, yana latsa ta, yana lasar jikinta kamar tsohon maye. Babu inda bai kai harshensa a jikinta ya lasa ba. Allah dai ya taimake ta, tana da tsafta kuma ba ta barin jikinta da datti. Haka dai yau kan da ta sha kunya ba kaɗan ba. Har yanzu idonta a rintse yake, tana ɗan lallai kam da ta sha wani irin yanayi. Ya dakata da abin da yake yana kallon ta, fuskar ta sharkaf da hawaye. Kallo ɗaya zaka mata ka san ta kai ƙarshe a firgita. Ya ce cikin rawar murya, "Mimi, in baki so zan haƙura, ba zan taɓa kwanciya da macen da bata so ba. Wannan alƙawarin da na yi wa kaina kenan, domin ko da zina zan yi ba zan taɓa yin zina da macen da bata amince ba, domin yin hakan zalunci ne kuma abusing ɗin mace ne hakan." Sai a lokacin ta buɗe ido ta kalle shi, baki ɗaya halittar shi ta canja ga baki ɗaya. A ganinta ko ta ce bata yadda ba ma ba zai iya haƙura ya ƙyale ta ba a yadda ta ga yanayinsa. Da so samu ne za ta ce masa ba ta so, amma da take so ba samu ba ne. Sannan kuma ta san komai daren daɗewa duk wayonta sai hakan ya faru. Kuma ga gargaɗin da ya fata ta yi mata a ɗaya gefe, kuma ta sanya ya yi mata haƙuri tun da sati 3 kenan da aurensu yana ɗaga mata ƙafa, duk lokacin da ya zo da buƙatarsa za ta ƙi. Ya katse mata tunani ne da cewa, "Maryam, kin yarda in kusance ki a matsayina namiji a gare ki?" Limshe ido ta yi haɗi da murmushin ƙarfin hali, ya fahimci hakan na nufin ta amince kenan. Ya ci gaba da abin da yake yi, inda ta ɗora da koke-kokenta na shagwaɓa ko kuma in ce na iskanci. Nan ta buɗe murya tana kuka lokacin da ta je yana ƙoƙarin baƙuntar shigarta, inda ta dinga ture shi, tana ture ƙirjinsa da ya mata rumfa da shi, tana dukansa a hankali cikin sanyin muryar da bata taɓa jinsa da ita bai ce, "Mimi, ki haƙuri, a hankali nake miki, ba zan miki da ƙarfi ba, ki bar ni na yi, ban taɓa aikata zina ba a rayuwata. Taimaka mini zaki, na tabbata a halin yanzu in kika hana ni kan to zan mutu ko na cutu." Jin hakan ne yasa ta sassauta masa, amma ba wai ta daina kukan da take ba. Nan kuwa ya samu ya tura abin baki ɗaya. Wani ƙaran azaba ta sa ta buɗe idonta tangarau, inda ya ci gaba da binta a hankali kamar yadda ya alƙawari. Mimi kuwa za ta iya cewa to wallahi ko darenta na farko da Badaru ma bata ji zafi kamar na yanzu ba. Hakan na da nasaba kenan da abin da gyaran da aka yi mata. Azaba da tsoro ne suka fara fin ƙarfin brain ɗinta. Idonsa a kanta tana yarfe hannu da cije leɓɓanta, alamun zafi na ratsa ta. To an kai matakin da a halin yanzu Bature ya fara losing na control ɗinsa, yana bin umarnin zuciyarsa da take karanto masa ya ci gaba da aiki kawai. Mimi kuwa ji take abin kamar har maƙogoronta ya zo, ai kuwa take ta buɗe bakinta ta kawo wani ihu iyakacin ƙarfinta, jin fa abin na nema ya kashe ta, don ji take kamar har maƙogoronta yake zuwa. Nan ta dinga bugunsa tana kumbur yagushinsa tana ihu. Ina bai ma san Mimi na yi ba, kuka take da ihu duk a banza. Bata taɓa jin zafin azaba ko da rabin wannan ba ne a rayuwarta. Tana zaton ya Bature ya farke ɗinkin da aka mata ne. Yayin da shi kuwa a gefen shi da ke sabon shiga.
Shi da ke sabon shiga ne da rashin sabo, sai wani sambatu yake da wani yare ne wadda take zaton Spanish ne, domin ta je yana ambaton kalmar da yake rowar furta mata ita, wato "I love you, Mimi" da yaren Spanish. Ita ɗin ma kallon fina-finansu ne yasa take jin wani abu a yaren nan. Ya ci gaba da faɗa mata kalamai na soyayya a cikin yaren da kuma yaren Zamani, yaren Spanish da na zamani. Mimi ta matuƙar shan wahala, ta gurzu ba kaɗan ba a hannunsa don ta yi laushi sosai. Tana tunani ma duk ya yayyage mata gabanta, sai da ya ji ya fitar da duk abin da ya tara na kwaɗayinsa a kanta, sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Gefe guda ya kwanta yana mai da numfashi, ya ƙura mata ido tana kuka haikan. Bai kalle ta ba, just bai lallashe ta ba kai, just kallon ta kawai yake, ko kifta ido baya yi. Ta rufe jikinta da blanket tana kuka a hankali. A haka ta gaji da kuka, bacci ya gaba da ita. Shi kuma a haka ya dinga abu bacci bacci, ido biyu ido biyu ya dinga fa. Daga ya fara bacci sai ya tuno da abin da ya shiga tsakaninsa da Mimi, sai dai kaga ya farka. Tunani yake, ashe dama haka abin yake da daɗi, ashe har ya fi na mafarki daɗi. Wallahi da ya san haka ake jin daɗi da ya jima da yin aure. No, no wonder dole abokansa su masa tsiya, ashe daɗi suke ta lulawa abinsu. Fara kiran sallan farko ne ya tashe shi, ya je wanka, ya tsarki, ya fito, ya shimfiɗa abin sallah, ya dinga sallah, amma ya rasa abin da zai roƙa a gurin Allah. Ana kiran asalatu ya miƙe ya tashe ta da kuka ta tashi, ya haɗa mata ruwan wanka, ta bi bango ta je toilet. Kafin ta fito ya je masallaci. Ta gasa jikinta sosai, bata daina jin zogi da zafi a gabanta ba. Bayan idar da sallah ne ta kwanta a kan gado ta gudundunu, bata tashi ba wai sai wajen ƙarfe 9, inda ta samu baya ɗakin, ita kaɗai ne. Ta duba duk inda yake nan baya nan, inda ke ajiye jakarsa ta gaba ta ga bata nan, system ɗinsa ma bata jikin caji. A yanzu ne ta lura da ɗakin, da alamar ya shirya ya fita ne, domin ga kayan da ya zuba ya zubo da shi garin don da kuma wadda zai sa jaka. Nan ta zauna a bakin gado ta fashe da kukan bakin ciki. Ita kuma haka Allah ya jarabce ta, duk namijin da ya kwanta da ita sai ya wulaƙanta ta. Badaru ya kwana da ita, washe gari ya mata cin mutunci, duk da cewa shi ya fara sanin ta ya mace. Ya Bature jiya ya mata raga-raga da gabanta, ya yau kuma babu wani abu ya ci mata mutunci. Babu cin mutunci kai, amma dai babu kulawarsa. Hasali ma ya fita ya barta, duk da cewar ta san ya ɗau hutu. To ina ya tafi kenan? Ba zai iya zama inuwa ɗaya da ita ba? Ko dai ba ta da ni'imar da namiji yake buƙata a jikin mace ne yasa take fuskantar wulakanci a gurin maza? To idan haka ne, shi ma ai ya kwana yana sambatu kamar inda Badaru ya kwana yana mata. Tunaninta ya cushe, inda ta share hawayenta a fili ta ce, "Ya Allah, ga baiwarka Maryam, ka jiƙanta, ka inganta mata rayuwarta." Ta miƙe ta watsar da duk wani tunani da take yi, ta yi alkawari ta daina sa baƙin cikin ɗa namiji a ranta. Haka ta zauna da Badaru, bare kuma Suleiman da yake ɗan uwanta, wadda ta san ko babu so ba zai wulaƙanta ta ba. Nan ta tashi ta je ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta samu riga da skirt ɗinta na English wears ɗinta ta saka, wadda ya kasance dark green ne. Zuwa kicin ta ta haɗa wainar fulawa da take sha'awar ci. Ta ɗebi fulawa ta kwaɓa, ta burga, ta sa taruhu da albasa a blender ta haɗa, ta soya ta da manja, inda ta tsiyayo Lipton, ta zo kan dining tana ci. Uku kacal ta ci, ta ci ta ƙoshi, ta rufe ta koma ɗaki. Suka yi waya da Momi da Mama, kana ta kashe wayar ta ta kwanta. 10:30 ya shigo falon, hannunsa riƙe da jakarsa. Ya tsaya kan dining domin yin breakfast, ya tarar da waina, ya buɗe ya cinye tas, ya miƙe zai ɗaki ya ajiye jakarsa, ya zube kan gado. Ko takalmin shi bai samu cirewa ba. Miƙewa ta yi tana kallon sa a tsorace, ta matso kusa da shi ta ce, "Ya Bature, baka da lafiya ne?" Kai ya ɗaga mata alamar eh. Ta matso ta dafa goshin shi da wuyan shi, ta ji da ɗumi, ta ce, "Subhanallah." Ta cire masa takalminsa da safan da ke kafansa, ta cire masa jaket ɗin da t-shirt ɗin, ta samo ruwa a kofi da paracetamol, ta ɗaga shi ta bashi. Babu musu ya karɓi maganin ya sha. Ta gyara masa kwanciya, ta kashe esin, ta kunna fanka kaɗan haɗi da kashe hasken ɗakin, ta fita. Tana ayyukanta cikin ƙarfin hali, inda ta samu sauƙin zogin, amma dai ba duka ya tafi ba. Har aka yi sallar la'asar bai tashi ba. Tana so ta tashe shi saboda lokacin sallah, tana tunani ko kan nasa ne har yanzu. Bayan fara shirin da ake yi ne Ta miƙe da nufin zuwa ta je ta tada shi, ganin yamma ta yi. Suka ci karo a hanya. Ya yi wanka, ya sauya kaya a cikin wandonsa brown da farin t-shirt shara-shara ne, kana iya hango ƙirjinsa a cikin t-shirt ɗin. Ya ƙura mata ido babu ko ƙiftawa, sanye cikin ƙananan kaya, ita ma ta yi kyau. Ta ɗan ja baya ta ce, "Ka tashi? Ya jikin naka? Da zan je in tada kai ne." Ta koma ta zauna kan kujera. Ya taho kusa da ita ya zauna. Ta yi saurin tashi ta koma ƙasa ta raɓe kamar yarinyarsa. Ya dube ta, ya miƙo mata hannu ya ce, "Taho Mimi, kar ki raba gangar jikinmu da juna a daidai lokacin da muka zama ɗaya." Ta ƙara noƙewa ta ce, "A'a, bar ni a nan ya Bature." Ya taso tsugunna gaban ta ya ce, "Mimi, na gode da jiya kika shayar da ni zumarki. Kin sa na rasa hankalina na wucin gadi, kin sa na ji abin da ban taɓa ji ba, kin sa na ji daɗin da kin shayar da ni zuma da daɗin da ban taɓa sha ba. Na gode Maryam, ina son ki, ina son ki, ina ƙaunar ki. Allah ya ba mu zaman lafiya." Ta ɗan matsa baya kaɗan, idon ta cike da ƙwalla, ta ce, "Idan gaskiya ne abin da kake faɗa min, me yasa ka gudu ka bar ni a lokacin da nake buƙatar kulawarka da kai da taimakonka? Kuma ka san dai, kuma na san dai ka san kana hutu, shin ina ka je?" Ya maraice ce, "Mimi, ban guje ki ba, just abin da na je na ji abin da ban yi zato ba ne kawai yasa na rasa ma abin da zan yi, ƙwaƙwalwata ta cunkushe. Kuma wallahi fitan da na yi dole ne ta kama sai na fita. Na je wurin baƙin da muka yi daga China ne. Ishak ne ta damuna da waya kuma ban ji daɗi ba, shi yasa ga baki ɗaya ban rintsa ba jiya. Haka zalika bana jin daɗi, a haka na taho." Ta sassauta ta karɓi uzurinsa. Ya kamo ta ya rungume ta, suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ya ɗago kanta, "Mimi, baki bani kyautar da zan yi mikin ba, don haka kin yi mini abin da ban taɓa zato ba." Ta yi ƙasa da kanta cikin jin kunya. Ya sake tallafo ta yana kallon ta ya ce, "Ko da yake aike ɗin kin yi jinya ta bayan kuma kin yi deserving, ni ya kamata na yi jinyar ki." Ta ƙara sanne kanta tana murmushi. Ya tashi ya fita, ya je ɗaki, ya dawo ya kama ta ya zaunar da ita, ya kamo ƙafarta ya ɗora kan cinyarsa, ya ɗauko zoben silba mai kyau siriri ya saka mata a ƙafanta, ya saka mata na ɗan yatsa na ƙafa mabiyin babban, yana cewa, "Wannan dogon yatsan naki zai yi kyau da zoben nan." Ya kama hannunta ya sa mata, "Na daɗe da sayo miki shi, ina jiran ranar da zan saka miki ne." Ya ɗauko sarƙar ƙafa ita ma ya saka mata, sun yi sun mata kyau, sun haska ƙafarta. Ya ɗago ta haɗi da ciro makullin mota daga aljihunsa ya ce, "Ga motar da na miki alkawari, wacce kika ga irinta a hanya kika ce kina so." Ta yi saurin katse shi haɗi da rufe masa baki, kana ta riƙo hannunsa ta ce, "Ya Bature, ba fa mota nake buƙata yanzu ba, kwanciyar hankali da zaman lafiya shi nake so ka yi mini alkawari na same shi a cikin aurenka. Ya Bature, ka yi haƙuri ka taimake ni, na baka amanar kaina, don Allah kar ka yi min haka, kar ka mini hiyana. Idan na maka laifi ka faɗa mini, kar ka yi fushi ko gaba da ni. Ba na son gaba a zama, domin ita ce weakness ɗina. Ba na son gaba kwata-kwata." Ya riko ta yana kallon ta tare da cewar, "Na miki alƙawari duk abubuwan da kika lissafa da wadda ma baki lissafa ba, da kuma ƙarin soyayya. Kuma wannan mota na riga na baki ita kyauta tun ranar da kika nuna sha'awar kina son wannan kalar motan ɗin, na ƙudurce a raina ta zamo taki. Kuma adadin a daɗin da kika shayar da ni jiya ya ci ko jirgin sama ne na baki. Ni fa a halin yanzu fresh nake ji na a gurin Mimi, kamar ba a taɓa shiganki ba haka na ji wannan gurin. Ashe dai ba banza ba wancan banzan ya susuce akan Mimi." Nan ta ɓoye kanta a jikinsa cikin jin kunyar kalamansa, inda ya riko hannunta ya manna mata kin mota ya ce, "Gashi nan, zan fanshi abina fa, amma kin sani." Ta miƙe za ta gudu saboda kunya. Ya kalli tafiyarta da take ɗan ɗingisa ƙafa, ya biyo ta ya ɗaga ta yana shinshinar ta tare da cewa, "My love, ɗingishin me kike?" Shiru dai tana shafo gashin ƙirjinsa ya ce, "Ni ne na yi miki lahani ko?" In gyaɗa masa kai ya ce, "Wayyo, sorry, sai fa ki haƙuri, domin kuwa kin haɗu ne ba kaɗan ba, kuma kin haɗu da tuzuru." Ya haɗa goshin shi da nata ya ce, "Mimi, so nake mu je honeymoon. A da dai ina ganin kawai ina ganin baiƙin ma'auratan da suke tafiya wai su je honeymoon, to amma a halin yanzu da na ɗanɗani zumarki Kawai ji nake yi gara fa mu je inda babu wanda ya san mu, bare ma a yi disturbing ɗina. A bar ni in mori motocin da na bayar. Nan ta sauka daga jikinsa ta zura da gudu. Ya bi ta yace, "Wani gari kike mafarkin zuwa?" Limshe ido ta ce, "Belgium, Belgium, Belgium shine mafarki na." Ya ce, "Shikenan, sai wanne kuma na gaba?" "Ina buƙatar in je Mexico." "Shikenan, sai kuma wanne?" "United Kingdom." "An gama, hajiya. Waɗannan wurare ukun fara shirinsu daga yanzu, ba za mu wuce ranar Monday a garin nan ba." Bata san lokacin da ta daka wani tsalle ba ta rungume shi da murna. Ya cire ta daga jikinsa yana kallon ta ce, "Mu je ki mini godiyar akan gado." Ai tana jin hakan ko ta sake shi ta gudu, inda ya fara nema musu biza a online. Nan suka yi waya da ya Fati, ta ce mata ya Bature ya bata mota. Dariya ta ce, "Shegiya, komai ya kan kama kenan kanwata, shi yasa ya miki kyautar mota." Mimi shiru ta tana dariya. Fati ta sake dariya ta ce, "To kar ki ga ya mato akan ki ce wai zaki masa iskanci. Ba mun haɗa ki bane saboda ki je ki yadda kike so, a'a, mun yi ne saboda ki samu yancin ki. Dole sai kin haɗa masa da ladabi da biyayya." Nan ta ci gaba da ɗora mata bayanai da ɗora ta akan hanya. Mimi ta ɗauki hanya kuwa, ta hau ta zauna daram, ta yi mata godiya suka rabu. Dariya kawai ta yi suka rabu. Da daddare a ɗarare Mimi ta je ta kwanta, gabanta na faɗuwa saboda raunin jiya ma bai warke ba, gashi sai rawar kai yake. Tana kwanciya ya jawo ta ƙirjinsa, gabanta na bugu, ya sa hannu ya dafa saitin ƙirjinta ya ce, "Ki ji yadda kike tsoro na, Mimi love, haba dan Allah." Shiru ta, ya sake cewa, "Ni kuma so nake ki biya ni motata da na baki ɗazu." Ya sake ɗago kanta ya ce, "Motoci biyu fa na bayar, Mimi. Kin ga dai yau dai round biyu ya kamata na yi, in ya so in kika saba sai na riƙa yin uku zuwa huɗu." Ta kalle shi ta ce, "In hakan kake so ba zan taɓa hana ka ba, ni ɗin mallakin ka ce." Ta yi magana da dakiya. Ya ja hancin ta ce, "Wasa ma nake miki, ba zan yi yau ba, mu yi baccin mu." A gefe guda kuwa na ɗaya ɓangare na labarin namu, inda na hango Goggoriya ce ta ɗura wa Hanifa ashar tare da cewa, "Shegiya, dan ubanki ki rufe mana baki, akan namiji kike kuka kamar wata mahaukaciya?" Hanifa ta ƙara sautin kukanta ta ce, "Haba mana yaya, ba zan yi kuka ba Goggoriya, ina ji ina gani kamar zai dawo gare ni, amma wai ya ɗauke ta sun tafi honeymoon. Hakan fa na nufin da ni da aure har abada kenan." Ta ƙara jan tsaki ta ce, "Hani, wallahi in dai har akwai bokaye a duniyan nan suna aiki, sai kin auri Suleiman, kuma Maryam sai ta fita ta bar miki shi. Na miki wannan alƙawari, ki bani haɗin kai kawai da goyon baya." Hanifa ta ɗan yi tunani, ba ta son bin 'yan tsubbu, amma ta ga alamar dole sai ta haɗa da su Suleiman zai zama nata, saboda haka gara kawai ta bi Goggoriya a samo mata zuciyarsa, daga ƙarshe ta daina bin su, ta neme shi a shimfiɗa ta hanyar magungunan mata masu kyau da wadda mamanta ke sayarwa ga matan manya ƙusoshin gwamnati. Da wannan tunani ne ta ce wa Goggoriya, "Na amince, na baki haɗin kai." Dariya ta ce, "Ki sa ranar aurenki da Suleiman daga yanzu." To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Me kuke tunani zai faru? Ga Hanifa tana neman sa, ga Amina ƙanwar Ishak da ummanta su ma suna ƙoƙarin shigo da ita ta kowane irin hali. Me kuke tunani zai faru? Mun je zuwa cikin littafin ɗin domin jin yadda za ta kasance. Muna nan a cikin littafin Al'amarin Maryam, Rayuwar Maryam, wadda ya samu rubutowa daga Hajiya Rahama Muhammad Maman Kairat. A ci gaba da labarin namu, a gajiye suka isa Belgium, domin sai da suka yada zango a hanya. A hotel suka sauka wadda yake cike da falo da kayan alatu da toilet. Lokacin da suka isa dare ya raba, ga mamakin ta ko ina mutane ne ke ta harkokinsu kamar lokacin gari ya waye. Duk da dai ya ce bai taɓa zuwa ƙasar ba, amma bai zama baƙo ba, saboda inda ilimi babu abin da yake gagarar mutum. Sun yi wanka, sun rama sallolin da yake kansu, inda suka huta ya ɗauko musu abinci da wadda yaron hotel ɗin ya kawo musu suka ci. Ta miƙe ta ƙara wanko bakinta ta kwanta domin wani irin mugun baccin da take ji. Tana cikin bacci ta je yana lalubar ta, ta buɗe ido tana kallon sa. Tun wancan daren bai ƙara neman ta ba sai yanzu. Ta samu dai raunin da ya ji mata ya warke. Yayi ƙasa ƙasa da murya ce, "Mimi, kin gaji ko? Na san da hakan, amma dai da Allah ki haƙuri ki daure. Na san kin gaji, kin wahala."
Amma ki haƙuri, don Allah, don Allah ki ɗan daure ki agaza min, ba zan iya bacci ba. Murmushi kawai ta yi, ta jawo shi ta kwantar da shi kan ƙirjinta, ta fara shafa sumar kansa zuwa tsakiyar bayansa. Yana sakin ajiyar zuciya a hankali ya dinga binta kamar wancan rana. Yau ma dai kan kukan ta yi ba kaɗan ba, tana cije leɓe, yana shafa kanta yana, "Sorry Mimi, ke ɗin ce kin yi matsi da yawa. Ɗan hutun da na bakin nan kawai wai kin sake komawa yadda kike. Sorry Mimi love." Ita dai kuka take domin ita kaɗai ta san azabar zafin da take ji. A haka yayi ya gama. Tana kwance akan ƙirjinsa ya dinga lallaɓa ta ta daina kuka. Ya kira sunanta, "Mimi." Ta ce, "Yaya Bature?" Ya ja hancinta ya ce, "Kin san Allah, duk da na san kin yi aure, ba dan a gabana tsohon mijinki ya furta irin rayuwar auren da kuka yi ba, da ba zan taɓa yadda kin san namiji ba kafin ni." Murmushi ta ce, "Allah ko ya Bature?" Ya murgina ta ta koma ƙasa, ya kwanta kan ƙirjinta ya ce, "Allah Mimi, ke ɗin ta daban ce, ƙaramar halitta gare ki, kin haɗu fa, kin haɗu ƙarshe. A cikin jinsin mata ire-iren ki ba su da yawa." Dariya ta yi a hankali ta shafo tsakiyar bayansa, a zuciyarta ko cewa ta yi, "Duk da ina da ƙaramar halitta, na sha ɗinki kuma na sha gyara ba kaɗan ba." Ya kuma cewa, "Mimi, tunani nake har kullum, me yasa zuciyata bata taɓa raya mini na aure ki ba har sai da wani banza ya riga ni auren ki?" Ta bashi amsa da cewa, "Allah ne ya ƙaddara haka, hakan yana cikin ƙaddara ta sai na fara auren waninka. Ya wulaƙanta ni kafin ya yi min sakayya da kai." Cikin sauri ya amsa da, "Haka ne my love, amma ya taimake ni da ya sake ki. In ba dan ya sake ki ba, da tuni ina nan ina yawo ba aure har yanzu. Momi tana ta mini gori. Tabbas rabona ne ya tsaga, shi yasa tsautsayi ya afka masa ya sake ki. In ba dan haka ba, ai babu namijin da zai ɗanɗani mace kamar ke rabu da ita. Tabbas ya yi ƙoƙarin jure rashin ki. Ni inda ni ne, maybe sai dai in kashe kaina." Rufe masa baki ta haɗi da girgiza kai, idan ta cike da ƙwalla ta ce, "Ya Bature, ka daina faɗar haka. Insha Allahu mutuwa ce za ta raba mu. Ina son ka ya Bature, ba na so daidai da sekon ɗaya na rasa ka." Ya kura mata ido ce, "Mimi, ki maimaita kalmar kina so na, please." Maimaitawa ta ƙara yi har sau uku. Ya sake cewa ta maimaita, ta ƙara maimaitawa. A karo na uku ta ja hancinsa ta ce, "Sai ka ce yau ka fara jin wannan kalmar daga bakin ya mace." Ya ce, "Ba yau na fara ji ba, amma yau ce rana ta farko da sai da mace ta ja ajinta kafin ta furta min tana so na. Yau ce rana ta farko da na furta ina so sannan aka ce ana so na. Shi yasa kalmar ta zamo ta musamman a gare ni. A yau ɗin ta zo daban." Ya fara kissing ɗinta haɗi da furta, "I love you Maryam, I love you Maryam." Babu adadi ta furtawa. Har lokacin sallan asuba yayi suna hiran soyayya kafin su tashi su yi wanka, kana suka yi sallan asuba suka koma bacci. Ƙarfe 1 na rana suka tashi, a gurguje yi wanka, ita ma ta je ta yi wanka, suka yi sallah. Abincin breakfast ɗinsu suka ci kafin a kawo na rana, suka dinga hira. A ƙarshe dai suka zaga harabar hotel ɗin inda suka yi ta yawo har la'asar kafin su isha'i su sake wanka. Suka ci kwalliya cikin ƙananan kaya, ita ma ta sa Arabian gown, suka fita yawo. Zaga gurare suka yi ta yi, wani gurin ma a ƙafa suka je, wani gurin motar haya. Ya kai ta wurare da dama. Ta yi mamakin wannan ɗabi'a ta masu jajayen kunnuwa, ba su yawo sai cikin dare. Ko mai hakan yake nufi oho, ba za su dawo gida ba sai can dare. Wani lokaci kuwa har ƙarfe 4n dare suna ta zuwa kuwa. Suna zuwa ta ɗauro alwala, ta haye kan abin sallah, ta yi ta jero na filfilu da addu'o'i, ita da mijinta da duk wani musulmi, har lokacin sallah asuba yayi. Yana kwance yana kallon ta cikin burgewa, yana son mace mai ibada. Washe gari da yamma suka fita, ta dinga kallon gine-ginen Belgium har da hawan saman su, har da babban gini na Belgium duk sai da suka hau suka dinga selfie, wani kuma suka sa aka ɗauke su. Ƙasar ta yi wa Mimi kyau matuƙa. Guraren sayayya ya dinga kai ta yana mata shopping, tana jibgewa ƙananan kaya kuwa gashi nan son ranta yana biyan kuɗin. Tunda suka zo kullum sai ya nemi haƙƙinsa yana mata, sai dai ya yi ta mata wayo da cewa in ya bata hutu komawa zai yi ya sake haɗewa, in ya haɗe kuma za ta sha wahala. Ta mayar masa da aikinsa baya. Da wannan wayon ne ya samu a kullum yake samu yake shigarta, duk da dai zafin da take sha bata taɓa nuna masa bata so ba. Ita dai kawai abin da ta sani shine ko za ta mutu a dalilin biya masa buƙatarsa.
To za ta amince, za ta shimfiɗa rayuwarta, ba za ta taɓa guje masa ba da buƙatarsa ba a shimfiɗa. Saboda wani irin mugun son da take masa, bata taɓa zaton akwai irinsa a doron ƙasa ba son da take wa Ya Bature. Kuma a bayan hakan ma a gurinta abin alfahari ne kyakkyawan gaye, handsome gaye kamar Ya Bature ya dinga rawar jiki da sambatu a kanta. Sun mai da dare rana, haka zalika rana kuma sun sha soyayya, sun sha yawonsu tun daga yammaci zuwa dare, sai dab da asuba su dawo gida. In suka dawo za su duƙufa tsayuwar dare. A tunaninta suna raba dare ne wajen yawo, a tunaninta suna raba dare a yawo, bare kuma a ce neman dacewa a wurin mai duka. A duk sanda suka dawo daga yawonsu, in ta ga alamar Bature yana da buƙatar ta, to za ta haƙura da tsayuwar dare ta bashi ga baki ɗaya kulawarta, saboda kulawa ta shimfiɗa ita ma hanya ce ta shiga aljanna a gurin ƴa mace. Idan ta ga kuma baya buƙatar haka, to za ta koma wurin ibadanta ne. Sai da suka yi kwana 5 a Belgium sannan suka dawo ƙarfe 3n dare. Yau har sinima sai da suka je suka zube a kan gado, a gajiye suka dawo. Ya jawo ta jikinsa tare da cewa, "Zo ki ji yar baiwa." Me yasa Ya Bature yar baiwa? Me yasa Ya Bature ya fice cikin hayyacinsa? Nan ta shafo fuskansa tana masa kallon so ta ce, "Ka ji Ya Bature, ka ji ka da wani zance. A lokacin da ka je ka ɗauko 'yar shekara 16 ko 18, lokacin za ka manta da ni ɗin 'yar baiwa ce." Dariya ya yi ba kaɗan ba, ya san kishi ne ke damun Mimi, kuma hakan yana masa daɗi saboda sai da so ake kishi. Ta dinga kallon kyakkyawan fuskansa yana dariya kafin ya tsagaita ya ce, "Mimi love, ke ma ya kika iya da ni bare wata 'yar 18? Kawai dai ki ta jurewa buƙata ta, kar ki gaji da ni, shine fata na." Ta shafo damtsen hannunsa zuwa katafaren ƙirjinsa da kuma ɗamammen cikinsa. Shi kuwa a ransa cewa yake, lallai da Allah Hanifa ya rubuto a matsayin matar da zan aura, da ta sha wuya, maybe ma in kashe ta garin neman haƙƙina. Ya kwantar da Mimi ya aza mata nauyinsa baki ɗaya ce, "Ai in garman namiji kamar ne sai irin ki masu cikar halitta." Ya kwantar da kansa kan ƙirjinta ya ce, "Mimi, bara na yi bacci a kan ƙirjinki. Na miki nauyi ko?" Duk da ya mata nauyin, dannewa kawai ta yi ta nuna cewar babu komai. "Ya Bature, ina matuƙar son ka, ban taɓa soyayya ba sai a kanka. Ya Bature, kar ka juya min baya, kar ka guje ni don Allah. Rayuwata ba za ta taɓa yiwuwa babu kai ba." Bai yi magana ba sai dai haɗa bakinsu da ya yi kawai ya yi mata wani nan nauyin kiss na nuna wata salon soyayya ta daban. Sun yi rayuwa mai daɗi da soyayya, suna waya da 'yan gida akai-akai. Sati ɗaya suka yi cif suka bar Belgium suka tafi Mexico. Mexico kamar gida take ga Bature, yana da friends da yawa. A gidan wani abokinsa Hayat ɗan ƙasar Germany suka sauka. A wannan karo sun fi samun nutsuwa da sakewa saboda gida suke ba hotel ba. Matarsa mai suna Zara, sai dai matsalar ba ta jin Turanci sai yaren Mexico, ita kuma Mimi bata iya yaren ba. Da haka dai suka fara zaman kurame ita da Mimi, sai dai in sun ɗan yi maganar su yi maganar kurame. Mijinta kan babu matsala, yana jin yarurruka da yawa ciki har da Hausa saboda zama da su Bature da ya a school. Ɗakin su da komai a ciki yake daban, sai dai su haɗu a falo, sun sake sosai. Sau tari masu gidan masu fita suke gurin aiki su bar su. Kuku da masu aikin gida suna hidima da su, ko kuma Mimi ta dafa musu abin da suke buƙata. Washe gari zuwan su Hayat kuwa ya taso Bature suka je motsa jiki inda suka shirya cikin ƙananan kaya. Zara ta ce, "Ina Mimi?" Bature ya ce ta je ta taso ta. Bata tsaya wani abu ba. Taso ta ta bata kayan motsa jiki, ita ma wandon iya gwiwa ne sai riga armless. Mimi ta kalli Ya Bature domin jin me zai ce, ya ɗaga mata gira alamar ta sa. Nan ta sa kayan nan kawai ta sa hula a kai, tana mamakin ɗabi'ar su. Su dai duk da dai musuluncin yana nan, duk musuluncin mutum sai kaga yana yawo rabinsa tsirara. A haka suka fita suka yi ta zagaye-zagaye cikin sassarfa, kowace yana gefen mijinta. Mimi dai a takure take saboda rashin sabo da haka ɗin. Duk ƙarshen sati kuwa, ƙarshen sati weekend suka dawo, sun daɗe a falo suna hira. Kana Mimi ta gama haɗa breakfast ta shirya a dining table inda suka ci abinci suna hiransu su uku. Ita dai Mimi ba.
Ba fuskantar su take ba, sai dai in an ɗan yi abu ta yi dariya. Ya Bature na fassara mata wani abin da suka ce. Zara tana wa mijinta maganar za su je salon, ya ce, "Ok, ba damuwa." Bayan sun gama suka yi wanka suka shirya, ya Bature ya faɗa wa Mimi za su je gurin gyara. Ta ji daɗi don dama rabonta da shampo tun biki, kuma kan ya fara warwarewa. Nan ta sa wando da riga, ta ɗora after dress a kai. Zara ta ce ta je ta cire su, a nan haka ake yawo, babu wanda ya damu da rayuwar wani. Ganin Mimi bata gane abin da ta ce ba ne, Bature yake take masa magana da yare. Ya kalli Mimi ya dariya ce, "Kar ki ba da ni mana, nan ba Najeriya ba ce, akwai inda ko tsirara za ki tafi babu ruwan wani da wani. Zuwan mun nan su ma Zara da kika ganin su musulmai ne, al'adar ƙasan ce haka." Nan ta cire kawai ba tare da ta damu ba, ta ɗaura ɗan kwali. A haka suka fita suka bar mazajen a gida. Sauƙinta ma a mota za su tafi. Duka duka dai a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke.